Assalamu alaikum gurfu masoya Malami Dala'ilu. Ya barka ku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mun shigo daren Litinin lami lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da rabo. Allah ka sa mu cikin masu alƙawali. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da ƙaddara da abin da jiya ba su ta gani. Saboda haka yan guruf, kun ga na ɗauko sanarwa mai sunana da fotona a matsayina na Alhaji Amman Azi na aza muku. Yana koma bayani na biyu. Sanarwa tamka kowa jan kunne na ga kowa. Shi yau duniya duk abin da ya zaka ƙararre na. Duk abin da ya zaka ƙararre na, kuma komi lokaci gare shi. Saboda haka wasu bokaluka da ake yi bisa zancen bawan Allah ga Manu Mai Dala'ilu, ya kamata masu adumi kar ku yarda wasu in dai kun ji su ku ƙone su. Saboda fa abin da nake son ku fahimce ne da shi, duk masoyin Manu to addu'a ta da shi mai Ubangiji Allah ibada wadda idan ibada ta zuwa wani wuri, ibada ce zuwa wani wuri, amma sai wanda aji hankali ne kwance ya abin ga ni ga nawa nake ba jiyo ba. Saboda a lalace dai ko ban zo wajen Manu ba, zuwan ga dai wata 6 ba kwana kaɗan, ko ban zo ba na zuwa 40. Na taɓa sati sai in yi zuwa uku, in zo samdi, in zo narba, in zo Alhamis. Kun gani yau ko ka zo ganin ɗan kwaso ka ɗauki lokaci yaƙin ka gane shi bakin farto kana jeri a amshi kartikinka, dan nan kake sanin akwai abubuwa da yawa waɗanda aya ce gare ka. Saboda haka ni a matsayina yau na masoyanku muna tarya tare da kowa. Idan wani abu ya faru ga ɗan uwanku musulmi, Allah ya sa kuma ya kai ƙarshen abubuwan nan sun ka zo ƙarshe, to ku tsaye tsayin daka, ku gwadi matsayinku na musulmi, ku haɗe abin nan loma tuwo, ku yi watsi da sha, ku yi addu'a. Yau fa ta ƙare, gobe ne ake dibi. Saboda haka ba yara muke ba, kan mu mai da kanmu kullum abin dariya. Sartu mu wajen mu gare mu Nigerian, in ka hausa rezo sosai kai ta faɗa abin da ka ga dama, baka san waye ke sauraron ka ba. Bokal da ka sake shi duniya na ka sakan mashi, duniya na ka sakan mashi. Kamar ire-iren mutane masu ɗauko bokaluka na ra'ayin wani shi kaɗo cikin wani gida, mun tsira shi daga yau. Yau adumi gare ku niki, abin da an ka ce ma adumi, da aka ce ma adumi wakili na group. Abinda aka nuni da wakili na group, kamar cikin garin ku sai a ce an yarda da wani shi ya kamata shi jagora, ko na hakimtaka, ko na ba da sallah, ko na yawan kawo wani abu na araba gari a kai shi raba, ya san kowa kuma ya san kowa bakin gwargwadon hali. Shi ne ake nufi da wakili. To duk wanda an ka ba adami cikin tahiya an yarda da shi, yana kusan tahiyar nan kusa da kusa tak tak tak. Kenan kar ku yarda ku adami ku komo ku saurari abubuwa kuma ku komo kuna canza baki kansu, ba hurumi na ba. Da a ce ga ka canza ka faɗa saboda niya, gara in ji an ce ka can ka kashe waɗanda za a yi da niya. Shi ne so, shi ne so. Saboda haka mu kiyaye. Ta ƙarshe gare mu 'yan gidan nan, ya kamata bisa zancen ga na bawan Allah na Manu, shi da arewa ce an yi komi da komi ya wuce, wuta komi ta mutu da tsakanin shi da waɗanda sun kai abin gashi. Ni ga nau nake ba jiyo ba, har zuwa an kai ana mai kuka a yashi yahi, aka zo kuma aka sako shi, suka tattauna da su da waɗanda suka samu matsala kuma an ka yahi mu juna. Yanzu sai ka ji kuma wani na ta ɓace ɓace, an cucewa ne, an yi kaza da wanda baka sani menene ya faru ba da kowa. Ni karan kaina nan ga ka ga magana, in ba shi ba Manu da abin ya shafa, wanda duk zai karanta ma wani abu ƙarya ta zai karanta ma. Saboda haka da Allah da Annabi mu sa ma jikunan mu sauƙi. Duk wanda kaka so na wani hasan kaina, amma in Allah ka mini abubuwan da ban iya raba kaina da su, ayata duk ko da nika zakkuwa duniya, duk abin da zai faruwa gare ni sai ya faru yana in bar iskan duniya. Saboda haka da kai mini in lokacin abace ne yi baka iya hana min abace ni, in lokacin ayabe ni baka hana min ayabe ni, in lokacin a ɓannace ni baka hana min a ɓannace ni. Wannan Allah ɗaya na ka wanke ni tas, ba kai ba.
Baka iya wanke ni ba, baka iya kariya ta ba. Duk sanda ka kai mini. Shi dai Allah nan da muke ƙoƙari komi za mu ce Allah, komi za mu ce Allah, komi za mu ce Allah. Shi ke wanke ni, shi ke shafa min mai, shi mini daraja ga ƴan uwa, shi mini mutunci ga ƴan uwa. Shi daga sunana sama. Kuma mu zamana kullum abin da mun ka wuce mu koma muna caca baki kan shi. Mun wuce wannan wuri, da Allah mu taimaka ma juna. Na gode. Allah sa abin da nake gaya muku fahimce shi. Saboda haka duk wani ƙaramin magana in dai ta sha zancen wangana da bawan Allah ga zo ya hiza ko mun kai yan watanni tsakanin mu ba mu labarin shi, ko ba ku labarin shi, ko ni ina labarin shi, to kuma yanzu ya komo tare da mu. Saboda haka duk abin da za ku yi ku haɗe shi lomuto ku mance da shi. Ku a dumi in kun ga abin da bokalkin da bai shahi ba ya shahi dai addu'a ba ga ƙasa, to ku goge ta.